Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje. Barkanmu da wannan sahiya ta Lahadi wadda ta zo 24 ga wannan wata da muke ciki na Nasara. Babu shakka yau Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai girman buwaya, ya kawo ni nan a cikin Birnin Konni, inda na sadu da farjidan na district na kokowa na garin Konni, Kwami Ɗan Rani, wanda aka yi sani a cikin wasannin ƙasar Nijar ko'ina, inda an ce Kwami Ɗan Rani, amma dai zai ba da sunan da duk kun kai sani. To babu shakka saboda jin jiki da Allah sa yake fama da shi, to Ubangiji Allah yana ta ba shi lahiya gwargwadon hali. Dalilin haka ne biyo ya ce min yana son shi da sahihiyar godiya ta yi ga shugabanni na kokowa na jihar Tawa, kuma da shugabanni na Fenilit na jiha na ƙasa gaba ɗai, waɗanda ke gudanar da kokowar gargajiya. Yana zamana yana ji, yana son ya ba su sahihiyar godiya da ban yabo bisa ga jan ƙoƙarin da suka yi. Sai tu federation ta ƙasa da ke gudanar da kokowa ƙarƙashin ministar tare da kama ministar na wasanni. Dalilin haka ni yo taka tsantsanu zo na wurin Kwami Ɗan Rani. Yanzu za ku ji waƙa ga bakin mai ita ta hi daɗi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, Mano Mai Dala'ilu, na gode wa ziyarar da ka to kai min ta bita, saboda ina cikin jimamen rashin lahiyar nan na farko da ban san ina na nike ba. Ka zo gani na nan gida, har ni tausaya ma ka gama ni da kwamando. Da ka gama ni da shi kuma, in sha ma Allahu, ya ga wannan abun ya yi mini aike. Na gode, Allah ya saka mishi da alheri. Kuma nan ga 'yan uwa abokan arziki na harkokin wasanni na kokowar gargajiya. Ubangiji Allah ya biya shi su, waɗanda dai sun ka sha, waɗanda ba su sha ba kuma yanzu su sha. Don Sha'aibu Dodo, kai mutanen dai ligi ɗin Tawa, babu wanda bai yi mini ba. Referendum. Koko, to, Sha'aibu Dodo abin da ya mini, ina zato ban iya biyan shi, sai dai Allah ya biya shi. Da shi da iyali ne, da su kai dai mutanen dai league. Don ita shi Sha'aibu Dodo kamar famina, sai in hidda ga harkar dai kokowa. To, tunda yana president regional, dole in sa dai sunan shi, tunda shi zaman kamar ɗan uwa yake. Awo, duk abin da aka yi daga nan har zaman da ni Tawa, ni zama Maraɗi asibiti, shi a komi da komi. Don akwai lokacin da ta cije min ina Maraɗi reference, allura ɗa guda an ka ce min shika 150.
Allura guda.
Guda, ita na faɗa min Shaibu Dodo an kai min. Ka ganin su nan an ka aika min. Nan ya zaka gani na shi kuka ɗa ne kuka, shi ko ya hito da ya mai. To don haka ba ni iya in mance da shi na shika. Don yana da president na ma na kokowa ni kawo suna ne, shi zumunci na. Tunda babu su da irin gida ne ba su kira ni ba ta waya tatton kaka jiki in ce musu alhamdulillah. Kuma Ubangiji Allah shi ma ƙungiyar kokowa ta ƙasa su in fada duka, na gode duk abubuwan da aka yi mini. Su Ali Ɗan Malam, su SG National na kokowa, iyo, duka sai a ce an gode, Allah ya saka da alheri. Amma ni abin da an kai mini ga harkar kokowa sai in sa hannu biyu in ce, in amsa in ce na gode, na gode, na gode. Kai ma Mano ina maka godiya da irin ƙoƙarin da kaka danga yi ma mutane Jihar Tawa. Kuma 'yanta mu zan cinci a hannunmu guda. Kuma sa'an nan a idda mini gaisuwa ga minister kin jeunesse sport. Yanda yaka supportan kokowa da sport. To alhamdulillah, mun gode. Mun gode, mun gode. Da mutane suna cewa na mutu ban iya komi, ina ruwan Allah, abinda bai shawara da ku. Yau har ga komi ma na kai a shaida, ka gani na tashi tsaye. Kuma ina son in ƙara tashi tsaye kuma in tattaka ka gani. To na gode ma Allah. Kuma na gode ma mutane da abin da suka yi. Wasu kan suna ta murna tun ma ban mutu ba har sun fara rabon gado. To sai hankuri.
Awo. Komi sai lokaci ya yi. To, kwami ɗan rani, ka san ita kokowa ta Nijar ana buƙatar ta bisa ga a aza ta bisa ga turba ta haɗin kai 'yan ƙasa. Saboda na saurari labari na gwamna na da'irar Yamai, irin jawabin da ya yi bisa ga kokowa ta gargajiya har ya ƙare bai saka sunan Yamai ba, magana ƙasa yake har ya ƙare. To irin wannan kira da na ji gwamna na da'irar Yamai ya yi, shina da kyau duk wani wanda a shugaban tahiya bisa ga tsarin kokowar Nijar, to a ɗauke ta bisa ga gwamnati shina son 'yan ƙasa su zo su yi murna a dawo ana farin ciki na jiha kaza, shi san na jiha kaza, a yi zumunci. Shine kawai gwamnati ke buƙata, ba a yi ta zagayya ba, wanga shi zage wanga, wanga shi zage jiha, to ba shi an nuhin kokowar Nijar ba bisa ga gwamnati. Akwai ƙarin bayanin da ya kamata ka ƙara bisa ga 'yan ƙasa waɗanda ba su iya gane abin da ake ce ma kokowar Nijar ba ta gargajiya? Akwai ƙarin bayanin da gare ka?
Ƙarin bayanin da a gare ni, don sun iske kokowar gargajiya ana sa tana ga lantarki. Don ni na san kokowa to ana yawon almajiranci, in ka yo kankara, in kun ka saka hili gidan mai gari, sai a yi jimkowar kasan ana karatu na Muhammadiya, a kaɗa kankara sai a yi wururu a kama da kokowa. Kuma ko an kashe ka ko karan nan sun kai sanyi, sai a ce a raba. Shi na nan a arbitar kai a raba in kara sun kai sanyi. Duk yanzu mai Awo, duk yanzu mai shekara 30 bai san wannan, 30 da ma bai san wannan kokowa ba.
duhu ya shigo.
To ita a gargajiya kuma ita ta an ka taho da ita ga bariki, an ka kawo huta, an ka sa lantarki. To jama'a, mutunan Difa yanzu wani saboda kokowa ya san Tilaberi. Har sunan Tilaberi bai sani ba, amma ga kokowa ya zo Tilaberi ya gani. Mutumin Tilaberi bai san Agadas ba, sai da kokowan nan na ta haɗa su yadda ya gani ya ga Tilaberi. Har yanzu Allah ya sa kaɗan kaɗan waɗanda sun ka gane, wani ma yana yin shekara 5 cikin Agadas yana kokowa, sai ya ce kai, shi Maraɗi zai koma. Ba laihi na ba da ya koma Maraɗi. Zumunci na ai. Hashiyo armi. Ai an diba shekarun baya da sun ka wuce, da mutum ya ci takobi, akwai yaran da ka ci sun ba da kansu a ɗarma musu armi su bi ɗan kokowar nan.
Wannan magana da ka kawo kwami na akwai yaran da ke ba da kansu, ai na gani daga Isa Gazaguru, shi da Nafisa wagga da yake aure yanzu sun kai aihuwa tara. Yanzu haka ɗana ma ya fara kokowa. Wadda ta ce idan ya kada Dogo Abdulkarimu. Kana ji? Idan ya kada Dogo Abdulkarimu, mai ruwan wawaye, ta ce wallahi ta ba da kanta gare. To shi kuma ubanta mai hali na, ya ce ba ta armen ɗan kokowa, da ta zo ta ce ta ga mijin arme. Amma ga dalili, ta ce baba kai haƙuri ya arme wannan ba Allah, tun da dai na ga ƙoƙarin da ya yi, ya kada wani sakace can dogon mutum. To wannan abin Allah da iko ne kawo, sai da Allah ya yi wannan auren har bisa yau shina tare da wannan ɗiya. Amma har yanzu uwayenta ba su so.
Amma kuma ina ganin aihuwa sai dai magana 10 yanzu zaman da ake, kuma duk dalilin kokowa ne.
To duk babu abin da kawo wannan abun sai jahilci.
Gaskiya.
In ba don jahilci ba, kowa yana ƙoƙarin iyali ne su san abin ƙwarai, su san kammalalli.
Haka.
To ba a ce uwayenta ba kammalalli na ba, rashin ganuwa na ba su da. Yanzu an hana ta arme shi, amma ita ta zamna tare da shi zaman arme.
Haka.
Ka gani an samu alheri.
Wallahi. Ƙwarai.
To don haka kokowa wani abu na na haɗa zumunci, ba na ƙiyayya na ba.
Gaskiya na.
In ba ka son mutum, ta ba ka so ne can daban. Amma yanzu dare ya riga ya yi ba mutane a ta yi a saɗi a karatu.
Haka.
A yadda kanu da jahilci. Jahilci bai da kyau. Wallahi.
Ban tahiya na ba.
Ba ya tahiwa ma.
Gaskiya.
Kokowa na Nijar cikin sport kin da duk a garin babu irin kokowa zumunci.
Gaskiya na. Babu.
Ka gani tun lokacin su marigayen Umar Garba da Jihadi.
Haka.
Mutane ba san su ba, sun aza 'yan maraɗina. 'Yan buzana.
Haka nan.
Gudan nan Mushe Garba da ya karanta shi nan director na Tawana.
Haka.
Shi ko Jihadi ɗan buzana.
Na keleme na shi.
Ita buzata ko.
Buza keleme ba.
Buzata.
Tabbas.
Amma duk doka 'yan maraɗi aka, amma duk da ana kokowa, 'yan an kada 'yan kokowa tawa su ka tashi sai suna kuwa.
Haka nan.
To dan nan mutum ya ka sanin kokowa ita haɗin zumunci na.
Gaskiya na.
Eh.
Ya yi kyau. To na gode, Allah ya saka da alheri. Wajen Komi ɗan rani daga nan Birnin Konni.